Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri namu na Manuniya. Shirin Manuniya shiri ne da yake zuwa muku a wannan kafa mai albarka ta Salinga TV, wanda a wannan makon ni Abdulrashid Rabi'u Rigasa zan jagoranta. A yau a cikin shirin namu za mu tattauna ne akan matasa da kuma ci gaban da suke kawo wa al'umma. Tare da ni a cikin ɗakin gabatar da shirye-shiryen namu akwai baƙo wanda ya zo wannan kafa tamu mai albarka. Baƙo, assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
To baƙo, mai kallo da zai so ya ji cikakken sunanka.
To alhamdulillah, sunana Comrade Kabir Muhammad Kamu, na zo daga gundumar Rigasa. Matashi ne mai yunkurin ganin cewa matasa sun daidaita rayuwansu, sannan sun yi abin da ya kamata a lokacin ƙuruciyansu.
To masha Allah. Duba da yadda za ka ga a wannan lokacin komai za a ce matasa. Sanin kowa ne cewa matashi shine wanda yake kawo ci gaba al'umma. Matasa su ne ƙashin bayan kowace al'umma, wanda idan suka gyaru al'umma baki ɗaya sun gyaru, haka kuma idan suka lalace al'umma ta lalace gaba ɗaya. Shin su wane ne matasan nan ne?
Tom, alhamdulillah, matashi kamar yadda bincike ya nuna shine mutum wanda ya kai shekara 18 a Najeriya zuwa 35, a duk matakin shekaru 40, wanda shine Turawa suke cewa idan ka kai shekara 40 kuma ba kai hankali ba, to tabbas a hankalin nan da wuya ne zai samu. Saboda ka riga ka wuce wata gaba wanda ake tunanin ya kamata ka daidaita rayuwanka, sannan ka shuka wani abu wanda zai taimaka, wanda za ka girba bayan lokacin da shekarunka ya ja. Matasa kamar yadda muka sani su ne kashi 70 na population ko kuma yawan al'umman Najeriya. Wannan shi yasa babu wata ci gaba da za ta zo ko akasin haka ba tare da kaga ko kuma an yi maganan ko kuma an shigo da matasa ciki ba, saboda suke kawo ci gaba, kuma in suka gyaru al'umma ta gyaru. In kuma aka samu akasin haka, to sai dai kuma abin da ba a so a gani ba.
To ban tabari numfashinka ba, comrade. Shin matasa kamar wani ci gaba da wani ci gaba suke kawo a cikin al'umma?
A ci gaban akwai fannoni kamar guda biyu. Na farko, amma kafin nan ma ya kamata mai magana akan shi matashin, saboda ci gaba ba zai zo ba ba tare da kai ka sanya ma rayuwarka wani abu wanda zai ɗaukaka rayuwarka ba. Farko sai matashi ya yi abin da ya dace a lokacin da ya dace. Matashi farko sai ya zama nagari kafin ma a fara maganan ci gaba da zai kawo ko kuma da zai iya kawo ma al'umman shi. Ana buƙata ka zama nagari. Yau idan ka zama ba nagari ba, kana shaye-shaye ko wani abu irin haka, irin ci gaban da kake so ka kawo ba zai yiwu ba, kuma ko ka kawo shi ba za a anshe shi ba, saboda ana ganin ai kai kanka ma ba nagari ba ne. Akwai ci gaba da yawa a ɓangaren tarbiyyantar da al'umma. Idan ka duba za ka ga yawanci malamai, musamman na firamare da sakandare, za ga yawancinsu matasa ne wanda suke daga shekaru 25 zuwa 35 ko 40. Ci gaba tana faruwa ne idan al'umma suka mai da hankali kan ilimi. So a matsayinka na matashi wanda kake so ka baiwa al'umma gudunmuwa ko kuma kake so ka kawo ci gaba a cikin al'umma, farko ya kamata ka fahimci cewa ya kamata kai ma ka zamto mai ilimi. Ya zamto kana da wani abu wanda kai ma za ka yaɗa ma al'umma saboda al'umma ta samu amfanin wannan abun. Na farko kenan. Na biyu, kamar yadda na ce, dole da sai ka zama nagari kafin ka fara maganan kawo ma al'umma ci gaba.
Ta yaya matashi zai zama nagari?
Masha Allah. Ta yadda za ka zama nagari shine ka yi abin da ya dace a lokacin da ya kamata. Ka ladabtar da kanka. Ka ladabtar da kanka. Hanya mai kyau a bayyane take, kuma hanya mara kyau ita ma a bayyane take. Ka san cewa akwai misalai na waɗanda suka bi hanya mara kyau kuma rayuwarsu bata amfanar da su ba, bata amfanar da al'umma ba.
Kuma a cikin al'ummarmu yau akwai irin wa'innan misalan. Akwai mutane wanda za mu iya misali da su cewa wannan ya ɗauka hanya wacce ba miƙaƙƙa ba, kuma a ƙarshe rayuwar shi ta ƙare da dana sani, bai amfani kanshi ba, bai amfani al'umma ba. Abu na farko shine ka zama nagari, ka yi abin da ya dace, ka nema ilimi, sannan ka sama sana'an da za ka dogara da kanka. Yanda ka a kai lokacin da kake so ka taimaka ma al'umma, amma kai kanka kana buƙatan taimako. To amma in ka zama kana da ilimi, tabbas duk irin ci gaba, akwai ci gaba da in za ka kawo dole sai da ilimi. A misali, yanzu kana da matsala a unguwanka, kana da matsala a unguwanka, akwai ƙungiyoyi waɗanda suke ba da taimako, akwai civil society organizations waɗanda ku matasa za ku zo ku haɗa kanku, sannan ku je ku nemo wannan taimakon daga wa'innan manyan ƙungiyoyin. Idan ba ka da wayewa da kuma sanin zamantakewa, ba za ka iya zuwa wannan matakin da za ka kawo wannan ci gaban har al'ummanka ta yi alfahari da kai ba.
Duba da yadda za ka ga matasa a wannan lokacin, kamar yadda ka ce bayan ka haɗa da karatu akwai buƙatar a ce kana da sana'a. A wannan lokacin da muke ciki za ka ga matasa ba su fiye mai da hankali akan sana'ar hannu ba. Suna magana ne akan su lalle lalle sai sun yi sana'ar gwamnati. Duba da za ka ga ita kanta gwamnatin yanzu ba za ta iya samarwa ma matasan da suke ƙasa aikin yi ba. Wani kira za ka yi ga su wannan matasa?
A ganganci ne babba a matsayinka na matashi, ka dan kana karatu, kana digiri ko kana wani mataki na karatu, kai tunanin cewa karatun nan shi kaɗai ka dogara da shi. Saboda ko hanyoyin da za ka bi ka samu karatun shi ma yana buƙatan wasu taimako, wanda yau a waɗanda suke taimakawa suna da ƙaranci a cikin al'umma. To idan ya zamto kai baka nema ma kanka wani sana'a wanda zai taimaka maka ta hanyar karatun ba ma daga farko, ba za ka samu cin nasara ba. A mutane da yawa ko kuma matasa da yawa sukan bar makaranta, waɗanda ake ce ma drop out. Wasu dalilin rashin iya biyan bukatun kansa ne yake sa suke barin makaranta. Saboda ƙila ka dogara da makarantan kawai, baka da wani option ko kuma wani sana'a wanda kake yi wanda zai taimaka maka don ka ga cewa ka gudanar da harkokin neman iliminka cikin sauƙi. So a gaskiya muna kira ga matasa da mu kanmu, bai yiwuwa ka zauna ka ce kai karatu kawai, ka riƙe takarda, ka ce kai takaddan na a'a. Yanzu zamani ya canza, ana magana ne akan skill, abinda hannunka zai iya yi. Shi yasa a Professor Bugaje a ma'aikatar shi ya fi yana kira sosai akan nuna mahimmancin sana'a akan ita kanta takaddan. Saboda in kana da sana'a, ko da takaddan bata amfani ka ba, wannan sana'a wani lokacin ma sana'an nan ita ce za ta yi silan da takaddan za ta amfane ka. Amma idan ba ka da wani abu, zamani yanzu ƙasashen duniya ana duba me za ka iya ne, ba wani takarda kake da shi ba. Akwai waɗanda suka ɗaukaka matasa, wasu a shekaru 30, wasu 35, waɗanda sun ɗaukaka kuma sun kawo ma al'umma su ci gaba, sun kawo aiki, amma kuma ba su da takarda wacce takardar shaidan kammala makaranta. So gaskiya dole matasa su mai da hankali akan koyon sana'a. Akwai sana'o'i da dama, akwai hanyoyin koyon su kuma ba su da wahala, sai dai idan baka sa niyya ba, kuma baka sa zuciya ba, kuma baka mai da hankali akan yi ma rayuwarka abin da ya kamata a lokacin da ya kamata ba. Amma matasa, mu da kanmu muke disqualifying ɗin kanmu, muke nuna cewa wannan bai iya ba, sannan muke sare ma waɗanda suka fito da zuciya cewa za su shiga harkan don su taimaka ma al'umma, matasan ke sare masu gwiwa. Wannan yana daga cikin matsala wanda dole ne matasa a mu gane cewa idan ba mu tafi mun haɗa mun dunkule guri ɗaya ba, mun nuna cewa Muna ma al'umman matasa aiki ne. Misali, muna cikin population ɗin matasa, sannan duk wani matashi in ya fito, ba tare da dubi da ɓangaren da ya fito ba ko kuma jam'iyyar da ya fito ba, za mu ba shi goyon baya.
Sauran matasa tashi daga kudu.
Matashi shi kaɗai ne idan ya taso zai ɗago sauran matasa, saboda ni matashi, wanda ke tare da ni matasa ne. So a wannan yana nuni da cewa yau idan na matsa gaba, waɗanda zan jawo tare da ni matasa ne. To amma wannan baƙin ciki da ake ma juna, baƙin ciki da ake ma juna ya hana matasa su motsa, sannan ya hana matasa su sama a murya ɗaya wanda shugabanni za su ba su dama, za su san cewa eh, matasa sun kansa a ɗaya ke, sun dunkule, kuma idan muka ɓata ma wannan, gaba ɗaya al'umman matasa za su mara mai baya. Saboda haka su manyan za su guje ɓata ma wannan rai ko kuma hana shi a tashi ko kuma hana shi matsawa gaba, saboda suna tsoron abin da zai biyo baya na sauran matasa da ke tare da wannan matashi.
To jama'a, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu, inda muka zanta akan matasa da kuma ci gaban da suke kawo wa al'umma. Godiya ta musamman ga shugaba na wannan kafa mai albarka, Salisu Umar Salinga, a madadin abokan aikina da suka jajirce wajen ganin wannan shiri ya zo gare ku. Ni Abdulrashid Rabi'u Rigasa nake cewa ku ci gaba da mana liking, subscribing da sharing a dukkan kafofinmu na sada zumunta. Mun gode.